Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo, kashi na 16 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Jikin Momi ne matuƙar yin sanyi, sai ta mai da faɗan ta kasa cewa komai. Nabil ma sun koyar da kai ya cike da jin wani iri a yanzu. Damuwa ta nuna sosai a fuskarsa saɓanin ɗazu da yake fushi. Abba ne ya ci gaba da cewa, don haka in Nabil zai yi karatu ba zan taɓa hana shi ba, amma ba zan iya fidda shi ƙasar waje ba. In kuma ke kina ganin ban yi adalci ba, to ga fili ga mai doki, sai ki biya mishi ya je ƙasar da yake so, amma sisi na ba zai ciwo ba. Za ku iya fice min daga ɗaki don ba na son sake jin wata magana makamanciyar wannan. Jiki a sanye suka miƙe suka fice, kowanne da irin sakar da zuciyarsa ke masa. Mami ce ta zaunar da Nabil a falo, cikin sanyin murya ta ce, Nabil, sai dai ka yi haƙuri da hukuncin abanku, domin kuwa bakin alƙalami ya bushe. Ba zai taɓa sauya ra'ayinsa ba. Ina ganin ka yi karatun ka nan ya fi maka alkhairi, kuma ka dage ka yi karatu sosai har ka fa Anas, ta yanda abban naku zai gane cewar kai ma kana da amfani. Kaga ko bayan ka gama dole ya ɗora ka kan kasuwancinsa kamar yadda zai yi wa Anas. Shikenan Momi, na haƙura, kuma insha Allah sai na ba Abba mamaki. Ba zai taɓa samun wani na ƙasa tare da ni ba, balle ya samu abin kafa hujja a kaina. Yau an kai mun haka zan yi matuƙar alfahari da kai. Na haka tashi ka je, Allah ya maka albarka. Nabil ne ya miƙe yana cewa amin kafin ya wuce ɗakin sa cike da kudirin sai ya ƙwace duk wata martabar Anas a wajen Abba ta dawo kansa. Bayan wani lokaci sakamakon su ya fito kuma ya yi kyau. Har Nabil ya samu gurbin karatu a jami'a ɓangaren accounting har ya fara zuwa. Haka ma ta ɓangaren Bishira mata rijista ta ci gaba da zuwa makaranta SS1. Nabil bayan wata 2 da fara zuwansa makaranta sai ya tsoro da zancen sai Abba ya siya mishi mota saboda ya samu sauƙin zuwa makaranta, sannan ya kai matsayin da zai riƙa hawa motar kansa tunda abansu yana da arziki. Ya samu Momi da magana, ita kuma ta faɗa wa Abba akan a siya wa Nabil mota. Abba ya ce ba zai siya ba, bai kai matakin da zai bashi mota ba sai zuwa nan gaba. In zai jure zuwa abin hawa ko direba ya riƙa kai shi to, amma ba zai yi asarar kuɗinsa ba. Karatu ya tura shi ya yi ba fafa da dukiya ba. Abin ya ɓata Momi rai, don haka sai ta yanke shawarar bashi motar ta yana zuwa da ita. Abba ko da ya ga haka bai ce komai bai zuba musu ido. Duk kuma abin da ya biyo baya ya ce babu ruwansa. Haka suka ci gaba da rayuwa tsakanin Momi da Abba kadaran kadaham. Amira ma ta shiga SS1 science class, tana mai da hankali sosai wajen ganin ta yi karatu sosai. Momi kan alhamdulillahi komai sai kara gaba yake domin business ɗinta ya haɓaka. Har ta sai motar hawa, ta ƙara gyara gidan, sannan zuwa wannan lokaci suna zaman su cikin lumana. Sannan sun zama tamkar 'yan uwa ita da su baba mai gadi. Fatima ta yi kilin ta zama 'yar birni sosai da yake tana son yin karatu ta mai da hankali. Haka suka ci gaba da rayuwa da daɗi babu daɗi. Mami ta mance ahalinta sai abu kawai take tuna lokaci zuwa lokaci. Kuma har yanzu ƙazamin taban da yawa Amira yana ranta, sai dai baya damunta sosai domin ta samu nutsuwa. Ganin yadda rayuwa Amira ke tafiya cikin farin ciki. Mutanen Kano kuwa kullum cikin tsananin dawo cikin tsammanin dawowar Mami suke yi, har saukar Alkur'ani baba ya sa ɗalibansa sun yi. Kuma kullum cikin sadaka suke akan Allah ya karkato da hankalinta zuwa gida. Damuwa kuwa har ta zame musu jiki, addu'a suke kawai. Bangaren Abba kuwa hankalinsa ya dan kwanta ganin an kwashi watanni shiru. Sai ya mai da hankalinsa wajen kasuwancinsa, kuma cikin ikon Allah sai ƙara bunƙasa yake. Domin arzikinsa ya ci uban nada, kuma har lokacin bai taɓa gazawa ba wajen kyautata wa 'yan uwansa. Yana ƙoƙarin wadata su sosai. Bilkisu kuwa har yanzu bata kuma samun wani cikin ba. Ta abin baya damun su har soma damun su, kullum cikin zariya take zuwa asibiti. Burinta bai wuce ta haihu da yawa ba domin ta mallake gidan da arzikin Abba. Duk da tana da masaniyar yana da Amira kuma aurensa da Mami yana nan. Addu'a take Allah ya sa kafin su dawo ta haihu da yawa ta yanda za ta mamaye gidan. Shi yasa ta shiga damuwa, kullum cikin kashe kuɗi take, sai dai in ta je asibiti magana guda ake faɗa mata, ba ta da wata matsala, lokacin haihuwar ce ba ta yi ba. Bayan shekaru 4, Amira ta kammala karatunta na sakandare. A wannan shekarar Mami ta biya musu aikin haji. Suka je suka yi ibada suka dawo cike da farin ciki. Zuwa lokacin Mami ta samu nasarori ta hanyar kasuwancinta babu adadi. Domin kuwa shagon da take haya ta mallake shi ya zama nata, ta ƙara gyara wajen sosai ya zama na zamani.
Amira kuwa har ta samu shiga jami'a a ɓangaren Mascom. Tana zuwa makaranta, in ta dawo ta sauka shagon mami, zuwa magarba su wuce gida. Girma ya nuna sosai a jikinta, duk da ba wata ƙiba ce da ita ba, sai tsawo. Amma zuwa lokacin halittarta ta nuna a jikinta, kyanta ya fito sosai. Sai dai ta zama muskila, ba ta fiye magana ba, ga kuma nutsuwa da kamun kai. Hakan ya sa mami ta samu kwanciyar hankalin tura ta karatu can din. Ba ta fargaba da duk inda Amira za ta je saboda ta san tana da kamewa da kuma riƙon addini. Nabil a wannan lokacin yana level 4, ya zama babban gaye domin momi ta siya masa sabuwar mota. Yana da wayewa sosai ga kuma nutsuwa, sai dai yana da yawan surutu da kuma barkwanci. Kyawunsa ya fito daidai misali, ya zama cikakken saurayi. Matashi ɗan gayu. Sai dai samshi ba shi da neman mata, ya fi mai da hankali sosai wajen karatu. Domin zuwa lokacin yana nan da ƙudurin sai ya fi Anas nagarta, sannan sai ya ƙwace duk wani matsayi da yake da shi a wajen abbansu. Bishira ma ta samu gurbi a nan makarantar tasu, kuma kwas ɗinta guda da Amira, sai dai kowanne wajen zamansa daban. Bishira ta taso mai shegen sangayu da nuna ita yar wani ce, ga shigar banza da rawar kai, shi yasa ba ta shiri da Nabil. Tare suke zuwa makaranta, amma kusan kullum sai ta sa sun yi faɗa. Tun da ta soma zuwa ta haɗu da wata Najima, ajin su guda da ita, ita ma ba ta jin magana. Kullum sai sun tsokani faɗa, sannan in faɗan ya fi ƙarfin Bishira ta kira Nabil ya shiga mata. Shi kuma in ya zo ya ji ita ce ba ta da gaskiya sai ya ki goyon bayanta, sai hakan yake ba ta haushi su ta faɗa a hanyar komawa gida. Amma duk da haka ba zai hana gobe ta tsokano faɗan ba ta kuma kira shi dan ya shigar mata. Ranar Monday Amira ta tafi makaranta. Bayan sun fito daga lakca ɗin farko, ta fito ta zauna gurin wata bishiya ta soma bitar karatun da aka yi musu. Tana zaune a gurin sai ga wata rajinsa ta karaso wajen, ta mata sallama, ta zauna kusa da ita tana cewa, "Sunana Samira Kamis, duk da baki gayyace ni ba na zo na zauna kusa da ke." Amira ce ta dago da murmushi a fuskarta, cikin nutsuwa ta ce, "Babu damuwa, ki zauna, ni sunana Amira Nura Uba. Na ji daɗin haɗuwa da ke domin tun zuwan ki ajin mu na kula da ba kya son magana. Hakan shine ja ra'ayina da na zo ni mu kulla kawance, saboda ni ma ina tsoron kawaye marasa nutsuwa." Hakan yayi kyau, Allah ya mana jagora. Samira ta ce amin, sannan ta ci gaba da tambayar Amira makarantar da ta gama. Ta faɗa mata cike da jin daɗi ta ce, "Makarantar da mama na ke koyarwa, sunanta Malama Raliya. Na san kin santa." Lakiyar Malama Raliya ce ashe? Ai kawar mami na ce sosai, tana zuwa gidanmu ko mami na zuwa wajenta, sai dai ban taba zuwa gidanku ba saboda makaranta. Ikon Allah, ko ke ce yarinya Hajiya Khadija me mirar samosa? Kwarai kuwa ni ce. Lalle rashin sani, kin ga kuwa muna santin sinas ɗin maminki, ta iya sosai. Gaskiya na yi farin ciki da jin cewa iyayenmu sun san juna. Mu ma kin ga sai mu riƙe zumuncin mu kamar su ko? Insha Allah, ni ma na yi murna da haka. Amira ta ce cike da murmushi a fuskarta, sai kuma suka ci gaba da zancen karatu. Suna zaune a wajen sai Bishira da Najima suka zo wucewa, sai kawai Bishira ta kalli Najima cikin yatsu ne fuska ta ce, "Ga waccan munafukar mai amsa tambayoyi da ake cewa ta fi mu ilimi. Ni ba tunda ta zo shi take bani saboda yadda take shiga kullun cikin hijabi, wadan a ce ita ustaziya, bayan duk mun san irin siyan iska ne a bayan fage. Ashe muna da yawa, wallahi haushi take bani ma. Ga waccan Samira uwar iya, ita ma ta zo ta wani zauna, zo mu je mu tsokane su." Najima ta ja hannun Bishira suka yi sa inda suke. Bishira ce ta bangaje kafar Amira da ta miƙar da su tare da jan tsaki. Da sauri suka dago domin suna duba wani hand out ne. Samira ce a zuciya ta ce, "Wannan wani irin rainin hankali ne? Ta ya muna zaune za ku zo har nan ku bangaje mata kafa? Uban waye ce ta miƙe kafa? Ko ita kaɗai ce ke da makarantar? Wucewa zan yi na gaba, zan yi tsallakawa ba, shi yasa na bige kafar. In kuma kuna da abin da za ku yi to sai ku yi, domin daidai muke da ku." Samira ce ta yunkura za ta bata amsa, Amira ta tare numfashinta cikin nuna kowan kula ta ce, "Karki bata lokacin ki ga marasa aikin yi, kin san kare shi ke haushi." Sai ta ci gaba da duba handout ɗinta, Samira ma ta ci gaba da kallon littattafanta. Amira ta ci gaba da yi mata bayani cikin jin zafi. Najima ta ce, "Ƙawata, kina jin abin da wannan ta ce? Wai ke ce kare? Wallahi karki yarda ta ci banza, mutu ubanta kawai." Bashira ce ta kara kuluwa ta yi kwafa tare da fuske handout ɗin Amira ta jefar, sai ta wuce fu kamar guguwa. Najima ta bi ta baya suka wuce wajen Nabil domin su kai kara. Samira ce ta mike ta ɗauko handout ɗin tana zagin su. Amira dai murmushi kawai ce tare da musu fatan shirya.
Nabil kuwa yana tsaka da yi wa abokansa karatu a wajen shan iska. Bishira ta isa wajen, yana ganin ta fuska a harɗe ya san ta yi fada da wani. Sai ba abokansa haƙuri ya to inda suka tsaya cikin daure fuska. Yau kuma da wa kika yi fada? Dan na san baki da aiki sai dan ba makaranta. To ba wata bace ta ce min wai ni ce kare? Me kika mata? Miƙe kafa ta a hanya, ni kuma na bangaje ta. To kin kyauta kenan? Bishira, na gaji da halin ki fa wallahi. Lokacin da baki a makarantar na hankali na a kwance yake. Yanzu mai kike so in miki? Ka zo mu je kai mata wani. Oke, mu je, amma in na bincika ke ce baki da gaskiya ba zan shiga miki faɗa ba wallahi, kin sani. Bishira ce ta zumburo baki suka yi gaba, shi kuma ya bi su a baya har wajen da su Amira ke zaune. Ganin mutane a kansu yasa suka dago. Nabil ya musu sallama, Samira ta amsa. Amira kuwa bin su da kallo tai. Nabil da tunda ya arba da fuska Amira ya ji zuciyarsa ta harba. Ta masa mugun kyau fiye da sauran matan da yake gani. Sai dai ya dake cikin nutsuwa ya ce, me ya haɗa ku da kanwata? Zuwa ta ta bangaje kafa Amira, muna karatu bayan ga hanya kuma wajen nan da fili. Ko ina take son bi za ta bi ta wuce, saboda tsabar fitina ta zo hannun ta bangaje mata kafa. Cewar Samira a zafafe. Bishira ce cikin tsiwa ta ce, to kanwar uwa, to kanwa uwar gami, wato har da ƙara gishiri a kai ko? Nabil ne ya balla mata rara, sai ta shiru ya ce, Bishira, ba na son neman fitina, amma me yasa za ku kira ta da kare? Samira ce dai ta kuma ba shi amsa da yanda suka yi, sai ya girgiza kai ya kalli Bishira da ƙawarta. Kun san Allah, daga yau kar ku sake neman faɗa ku sani a cikin makarantar nan. Idan ba haka ba wallahi sai na karya ku. Mutanen banza kawai, ku wai ba ku da hankali ne? Ba za ku mai da hankali wajen karatu ba sai tsokana kamar wanda aka yi wa tsinuwa. To na gaji. Ko kuma ku yi haƙuri. Ko kuma ku yi haƙuri, ban san haka abin yake ba, shi yasa na zo jin ba'asi. Babu komai, ya wuce, cewar Samira. Har lokacin Amira bata ce komai ba, shi kuma ya so ta yi magana ya ji ko da muryarta ne, dan har ga Allah ya kamu da santa a ganin farko. Duk da bai taba soyayya ba, amma ga yanda yake jin labarin yanda soke da suwa zuciya, to hakika shi ma ya fada tarko. Haka ya wuce a zuciyarsa yana saka abubuwa. Bishira kuwa gwiwa a sace suka ja kafar su suka yi gaba, sai fushi suke saboda Nabil ya ji zuga su. Ba haka suka so ba. Sun so Nabil ya yi wa sa Amira wani ta yanda za su riƙa jin tsoron su, sai kuma rashi ya juye da mujiya. Da dare Amira take ba mami labarin Samira cewar yar malama Raliya ce. Mami ta ji daɗi sosai, ta ce mata ta riƙe Samira kawai, ta ishe ta kawa, tunda sun san tarbiyyar ta, kar ta je ta yi jaye-jayen kawaye. Ita kanta Amira ba ta son yawan kawaye, shi yasa a secondary school bata saki jiki sosai da yan class ɗinsu ba balle su shako, sai da kawai kawancen sama-sama. Haka ma ta ɓangaren Samira ta sanarwa mamanta haɗuwarta da Amira, ita ma ta yi farin ciki sosai. Bangaren Nabil kuwa ya kasa sukuni tunda suka koma gida. Burinsa bai wuce gari ya waye ba ya ƙara ganin Amira, sannan yana son jin muryarta, ya san tabbas zai sake samun nutsuwa. Haka ya kwana cikin zulumi. Bishira kuwa da haushin abin da Nabil ya mata a gaban sa Amira ta kwana, sai ayyana yanda za ta bullo musu da sabon wulakanci take, dan ta yi alkawarin sai ta fanshe haushinta a kansu. Washe gari ranar Amira suna da lakca a jere a jere, bai samu kansu ba sai bayan ƙarfe 2 na rana. Nabil sai zare yake yana duba su ko zai gansa inda suka zauna jiya, amma shiru ba labari. Dole ya hakura ya ci gaba da sabgar gabansa. Bishira kuwa yunwa kaɗai ya sa ta ga labai ta yau, ba halin yin rashin mutunci. Suna fitowa suka wuce wajen cin abinci. Amira da Samira kuwa masallaci suka wuce suka fara yin sallah, kafin suka fito suka wuce wajen da suka yi karatu jiya suka zauna. Sai Amira ta fito musu da donut tare da zobo. Duk da zoben ba shi da sanyi sosai, haka suka ci domin su rage yunwa. Sai wajen ƙarfe 4:30 suka fito daga makaranta za su wuce gida. Samira ce ta fara samun abin hawa ta wuce, da yake ba waje ɗaya suke zaune ba. Amira tana tsaye a bakin hanya, wasu maza marasa ji suka fito daga makaranta. Suna hango da suka matsa inda take a tsaye. Ɗaya daga ciki ne cikin maye ya ce, "Ke yan mata, ki zo mu rage miki hanya mana." Amira bata kula shi ba sai ta matsa gefe. Wani daga cikin su ya kama hijabin ta ya janyo ta har ta kusa faɗuwa. Aiko ta wanka mishi mari wanda ya jawo hankulan mutane wajen su. Wanda ta mara ne ya zaro bel ɗin jikinsa yana kunduma mata zagi. Amira ta yi matuƙar tsorata sai ta riƙa ja da baya cikin firgici. Mutanen da ke wajen suka fara taruwa tare da ba mu wannan mazan haƙuri. Sai wani ne yake cewa ai su zane ta kawai.
Za su ga wanda ya tsaya mata a cikin makarantar nan. Ana cikin haka ne sai motar su Nabil ta fito daga cikin makaranta za su wuce gida. Ganin ana rigima ya sa Bishira ya tsaida shi akan dole ya barta ta je domin ta ga abin da ake yi. Nabil ne ya ki sauraron ta, sai ko ta balle murfin motar ta buɗe, ba shiri ya tsaya yana yi mata masifa. Bata tsaya sauraron sa ba ta wuce wajen faɗan. Sai kwala mata kira yake amma ko kaɗan bata saurare shi ba. A zuciya ya fito daga motar ya nufi wajen faɗan da nufin ya kamo Bishira su wuce. Aiko yana isa sai an goya Amira a tsakiyar filin wajen, sai share hawaye take. Ga wannan mazan sai kun babbaki suke yi, suna zaginta, suna sai sun dake ta, ana ba su haƙuri. Jikinsa yana bari ya kutsa cikin mutanen ya isa wajen cikin fada da harguwa. Dan uban ku ku da keta mu gani, yan iskan banza kawai shedanu. Wallahi idan hannunku ya taba jikinta za ku yaba wa aya zakinta. Kawai da zaka zo ka shiga faɗan da ba naka ba. Wani ne daga cikin mazan ya magana. Nabil ne ya daga hannu ya wanka mishi mari iya ƙarfin sa ya zube a ƙasa. Dama ragowar sholisho ne ya gama ragargaza shi ba ƙarfi. Ai sai yaran suka fito da wuka suka yo kansa. Nan faɗa fa ya zama babba, da sauri security makarantar suka bayyana. Nabil bai bata lokaci bai kira nambar 'yan sanda sanar da su. Ana kaya kaya na faɗan sai ga sun zo cikin kiftawa da bismillah aka kwashe 'yan iskan aka sanya a mota. Ya faɗa wa 'yan sandan abin da suka yi suka wuce. Amira ta zo kusa da Nabil cikin rauni ta ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Wani irin sanyi ya ji ya ratsa zuciyarsa, ya nuna mata ba komai, ya ce ta zo ya rage mata hanya. Amira da sauri ta yarda ganin ta firgita sosai da abin da ya faru. Nabil na gaba tana bin sa a baya. Sai ya iske Bishira tana zaune cikin motar. Nabil ne ya buɗe wa Amira mazaunin baya ta shiga ta zauna, sannan ya wuce mazaunin direba ya tada mota suka yi hanya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurari lafiya.